أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan shiri na Matakin Nasara tare da ni Abdulrahman Hassan, shirin da mukan gayyato malumanmu domin a tattauna akan abin da ya shafi zamantakewar mu da al'amuran yau da kullun, da abin da ya shafi siyasa da abin da ke da alaƙa da ita. Yau shirin namu ya samu halartar manyan maluma har guda biyu. Akwai Dr. Muhammad Nazifi Yunus, shugaban wato rukunin makarantun Albayan da ke Jos. Akramakallahu, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan kusa da shi shine Dr. Muhammad Manir Ilyas, wanda shine babban limamin masallacin ITF da ke Jos, kuma shugaban rukunin makarantun Al'iman da ke Jos da Bauchi da sauran wurare. Akramakallahu, barka da zuwa.
Barka, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, yau maudu'in da za mu duba ko za mu malamai za su tattauna a kansa shine abin da ya shafi ƙabilanci da ainihin wato ɓangaranci. A matsayinmu na musulmi, a musulunci an yadda mutum ya wato ya alakanta kansa da wani ɓangaranci ko kuma da wani ƙabilanci? Wannan shine abubuwan da, ko in ce kaɗan daga cikin abubuwan da wato waɗannan manyan malamai namu za su tattauna a kansa insha Allahu. Zan fara da Dr. Nazifi. Akarmakallahu, ƙabilanci. Idan muka dubi ƙabilanci, wata wani ko in ce wata matsala ce wadda ta addabi kusan duniya, wanda suke musulmin da ma waɗanda ba musulmin ba. Shin me ake cewa ƙabilanci ne?
Allah ya saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Ƙabilanci, ɓangaranci, duk abin da ya shafi bambancin launi, bambancin harshe, bambancin gari, to addinin Musulunci bai da alaƙar shi kwata-kwata. Saboda dukkan mutane baki ɗaya daga Annabi Adamu alaihi salam suke, kuma shi daga ƙasa yake. Saboda haka mutane ba su da bambanci. Wannan shi yasa Allah madaukakin sarki matashiya cikin littafinsa mai girma ya kira ga mu'minai da wanda ba mu'minai ba, ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Lallai mu mun halicce ku daga jinsin namiji da mace. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka rarraba ku gari gari, kabila kabila. Mai yasa? Yace li ta'arafu, don ku san juna, ku fahimci juna.
Wannan zai gani ya sa wannan ba Chinese ne, wannan ba Afirke
Kawai shikenan, shikenan, amfanin kenan. Inna akramakum inda Allahi atqakum, lalle wanda ya fi daraja a gurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Wannan shi ke nuna maka cewa addinin Musulunci kwata-kwata bai da alaka da abin da ainihin kabilanci ko kuma bangaranci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hudubar ƙarshe da ya yi, Hajjatul Wada, ya daga cikin tsokacin da ya wa mutanen duniya baki ɗaya, ya cewa kullukum min Adam wa Adam min turab, ala la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li a'jamiyyin ala arabiyyin illa bittaqwa. Balarabe bai da falala akan wanda ba balarabe ba, sannan wanda ba balarabe ba bai da wata falala akan balarabe.
Ba wani fifiko.
Ba wani fifiko. Kawai fifiko shine tsoron Allah. Kafi kowa tsoron Allah, to sha Allah kafi kowa a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi wannan ɗabi'a. Kusan zan iya cewa shine farkon abin da ya yaƙa lokacin da aka kawo shi bayan shirka kenan, lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi da manzo zuwa ga ainihin duniya baki ɗaya. Ya zo ya tarar da Larabawa suna faɗa irin na ƙabilanci.
Gashi dukkan su Laraba ne, amma idan aka ce wannan Aus ne, wannan Khazraj ne, sai ka ga an samu damuwa, sai rikici. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama musu rahma. Har ma Allah subhanahu wataala yake cewa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kuna dab da fadawa cikin wuta, Allah madaukakin sarki ya tsamo ku, ya kuɓutar da ku. Wutar me? Wutar jahiliya, wutar kabilanci, ta'assubanci.
Haka.
Kenan duk al'ummar da ba su bar wannan kabilanci ba har ila yau, to suna daidai da wancan jahilai.
Kenan.
Ala shafa hufratin minan nar.
Subhanallah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana, ina jin wani sahabinsa Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Junada, ya dan ci mutuncin wani sahabi wanda nake kyauta zaton shi ne Bilal. Ya danganta shi ga mahaifiyarsa, ya ce yabna sauda, ya kai dan baka.
Baka.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya ce innaka mar'un fika jahiliya, lallai kai dan nan mutum ne wanda yake akwai burbushin jahiliya tare da kai har yanzu.
Mutumin Habasha ne.
Tunda kai kana ganin bambancin launi wata damuwa ce, wannan jahiliya ce, wannan jahiliya ce. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba barin. Kuma an ka kalli taron sahabban sama, Suhaibur Rumi daga Rumi yake, Salman al-Farisi daga Faris yake, wanda shi
Italiyar yanzu wannan kuma shi kuma daga Iran ta
daga Iran, ƙwarai da gaske. Dukkan combination na sahabbansa baki ɗaya zaka tarar da su, wannan daga nan, wannan daga nan, amma kuma musulunci An dunkulu, an zama ɗaya, kuma shi sa suka yi nasara.
an dunkulu.
Ba sa cewa wani ɗan gari kaza ne. Salman al-Farisi cewa ma yake yi kar a ma danganta shi da mahaifin shi, a danganta shi da musulunci.
Allahu akbar.
A littattafan tarjama na musulunci har ila yau zaka ga Salman ibn al-Islam. Abil islamu la abali siwahu idha iftakharu bi Qais aw Tamimi. Mahaifi na musulunci, banda wani mahaifi banda shi, ko da waɗansu sun yi alfahari da Banu Tamim da Banu Qais, ni alfahari da musulunci.
Musulunci.
To haka ake so kowane musulmi ya zama.
Malam Dr. Muhammad, abin wato kaji bayanin da malam ya dan taɓo mana game da abin da ya shafi ƙabilanci. To akwai ɗaya ɓangaren nashi, na shi ɓangaranci ne. Ina jin na fito daga Sakkwata misali, shi kuma malam a ce ya fito daga Kogi misali. A riƙa danganta wannan maganar, ana ƙoƙarin a kushe ko a aibanta ni saboda daga inda na fito. Ya matsayin wannan shi musulunci ya da shi ne?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi din ma wannan kamar yadda shaikhana ya bayyana cewa shi ma ai wani nau'i ne na kamar ƙabilancin hakan nan. Domin wa in kana ƙabilanci shine mutum ya karkata zuwa ga wani abu ba domin komai ba sai dai domin ƙabila, Ba domin Allah ne ya ce ba, ba domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, ba domin ba maslaha ake kallo ba, ba mafsada ake kallo ba, ana kallon a'a ƙabila ce sai a karkata zuwa gare ta.
Ƙabilarsa.
A wannan ma hakan nan a bangaranci ana la'akari ne da wannan ɓangaren, ba menene maslaha ba, ba menene Allah yake so ba, ba menene manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da al'umma akai ba, sai a karkata a yi inhiyazi zuwa ga wannan a bangarancin hakan nan. To shi ma matsayinsa daidai yake da matsayin a kabilanci hakan nan ƙwarai.
To Dr. Nazifi, akwai wa'ansu maganganu da za ka ji suna yawo suna gilmawa musamman tsakanin su 'yan siyasa ko ta yi wa la'alla da sauran mutanen gari. Za ka ji ana cewa naka sai naka. Waye naka ne?
Allahu akbar. Ka lallai wannan tambaya tana da girma. Wato kaga fi sabilillahi abin da ya sa muke shan wuya shi ne mun hannun riga da musulunci da koyarwar addinin musulunci. Addinin musulunci yana da ka'ida ta alwala walbara, so da ƙi. Wa za ka so, wa za ka ƙi. Wanda kake so shine naka, wanda ba ka so shine wanda ba naka ba. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Da Alƙur'ani mai girma sun zo mana da naka da wanda ba naka ba. Naka shine musulmi, ko da yana Umuahia ne. Wallahi al'azim.
Shine naka.
Saboda alaƙa ta musulunci ta fi alaƙa ta jini, ta fi alaƙa ta gari, ta launi. Duk wata alaƙa da ka sani tana yankewa hatta gobe kiyama, wallahi, banda alaƙar musulunci da ƙauna don Allah. Shi za ka ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin, illa al-muttaqin. Amma sauran alaƙa baki ɗaya tsakanin uba da ɗa,
Eh, fasarar wacce aya.
Al-akhilla, masu ƙaunar juna, masoya juna, yawma idhin, a gobe kiyama, ba'dhum li ba'dhin adu, wani sashin suna gaba da wani sashi, illa al-muttaqin, fashi masu tsoron Allah.
Na'am. Kenan sai abin dangantaka da ya zama an yi ta ne saboda tsoron Allah.
Dangantaka ta addini dan Allah. Kuma shi yasa zaka ga ɗa na gudun uba, ɗan uwa na gudun ɗan uwansa. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni.
Allahu akbar.
Da saboda haka batun naka sai naka ɗan nan, dan Allah jama'a mu lura da kyau. Idan har mutum yana nufin naka sai naka, naka ɗin shine wanda ya fito daga ɓangaren ka, to wannan jahiliya ce babba.
Ko kabila.
Ko kabila.
Ko kabilanci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjatul wada, hudubar ƙarshe da ya yi, ya ce ya taka ta, ya ce daga wannan lokacin duk mutumin da ya sake fitowa da ita, to ya fito da abu mai wari, a yi jana'izarta. Shi yasa wani hadisi yake cewa da'uha fa innaha muntina, ku ƙyale ta, abin ne dan abu ne mai wari.
Mawari.
Ta saboda haka naka sai naka magana ce mai gaskiya, ta gaskiya, amma kuma tana ɗauke da harshen damo. Idan kana nufin naka sai naka, naka daga ɓangarenka, naka yarenka, naka daga garinku, to wannan jahiliya ce. Amma idan kana nufin naka musulmi dan uwanka sai naka sai musulmi dan uwanka, wannan shine haqiqatul wala wal bara. Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu. Lalle majibantanku su ne Allah, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne kuma mu'minai. Duk wanda ba mumini ba, wala'i ta addini kwata-kwata ba a sa tsakanin da shi.
Subhanallah.
Hafi sabilillahi.
Subhanallah.
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Ba za ka taɓa samun mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe ba, sannan kuma yana jibinta, yana so, yana ƙauna, yana cewa nashi ne, mutumin da bai imani da Allah ba, mutumin da bai imani da ranar ƙarshe ba.
To akramakallahu, a cikin bayanin ka can da ka kawo sunan wani littafi Alwala wal Bara, ina ganin zai yi kyau mai sauraro ko masu kallon mu su fahimci shin menene wala'in nan, menene bara'in nan.
Wato alwala, kalmar alwala kalma ce ta Larabci. Tana ɗauke da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko alqurbu, kusanci. Ma'ana ta biyu alhubbu, ƙauna, so da ƙauna. Ma'ana ta uku an-nusra, bayar da taimako. Kenan duk mutumin da yake naka ne, naka ne, naka sai naka ko naka ne, za ka matsa kusa da shi, ba za ka guje shi ba. Shi za ka ce la yuslimuhu. Sannan duk wanda yake naka ne za ka ƙaunace shi, ba za ka tsane shi ba. Duk wanda yake naka ne za ka ba shi agaji da taimakonka in yana buƙatar agajinka. Wannan shi ne alwala. Kuma wannan aƙida ce mai ƙarfi cikin aƙidun musulunci, wanda malamai suka yi littattafai a kai da yawa. Akwai Alwala wal Bara na Salih al-Fawzan, littafi ne guda. Akwai Alwala wal Bara mujalladi guda na Abdullah al-Qahtani. Akwai Almuwalatu wal Mu'adatu fil Islam, mujalladi 2 na wani malami Abdullah Mahmas, wanda ke nuna cewa wani ɓangare ne mai muhimmanci a rayuwar musulmi.
Wanda Musulmi yana da buƙatar ya san shi.
A duk lokacin da muke karatu Alkur'ani mai girma, muna coming across wayannan ayoyi, amma ba ma fahimtar su. Idan ka zo ka karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'bud wala ana a'abidun ma abattum, wannan kana tabbatar da wala'i da bara'i.
Idan ka zo ka ce lakum dinukum waliya din, wannan shine alwala wal bara. Idan ka zo ka ce lana a'maluna wa lakum a'malukum, wala wal bara. Fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun, shine alwala wal bara. To saboda haka naka sai naka ana nufin naka musulmi, ka bashi taimakonka, Matsa kusa da shi, ka ƙaunace shi, ka agaza masa.
Taimakonka. Na'am.
Na'am.
Dr. Muhammad.
Na'am.
Wane ne kamata a guda?
Kamar yadda malam ya bayyana mana, shi a guje shi, a ƙaurace masa. Alal misali, wajibi ne musulmi ya zama mai ƙaunar musulmi dan uwansa, mai son dan uwan musulmi dan uwansa, mai bashi agaji. Kuma malam ya mana ishara a ƙarƙashin alwala walbara, ya ce da so da kusanci da baiwa agaji. To duk mutumin da bashi agaji zai zama taimako ne wajen ciyar da al'umma gaba ta fuskar addini, ta fuskar lafiya, ta fuskar rayuwa, ta fuskar mutunci, ta fuskar kare ƙwaƙwalwa da kare fahimta, ta fuskar ma wannan. To irin wannan shine wadda ya kamata a kusanta a kuma bashi wannan agajin. Saɓanin wadda bashi agaji zai yi amfani da wannan damar ne wajen cutar da addininka, wajen cutar da lafiyarka, wajen cutar da rayuwarka, ko ma mutunci naka, ko ma hargitsa kwakwala da hargitsa bayanai alal misali, da ma cutarwa cikin dukiya. Shi yasa idan muka lura, hatta a wata ayar Allah mutum saki ya ga mana karara, akwai wani abin da zaka yi da wasu, amma yasa da sharaɗin ba su fidda ku daga gidajenku ba, ba su muku la yanhakum Allah anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu, ku musu adalci. Shi ko musulunci in aka ce Ya Allah madaukakin saki bai hana ku taimakawa da kyautatawa, mana ku kyautatawa waɗanda ba musulmai ba ne amma ba su yaƙe ku domin addinin ku ba, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, bai hana ku ba.
Fassara mana aya.
Sai wannan yake nuna to in mutum ya fitar, in mutum ya cutar, in mutum ana ganin hakan zai aikata, to kaga wannan ba shi da taimako na wato ainihin mu'mini. Hakan nan wannan zai zama abu ne mai hatsarin gaske, baiwa irin wannan agaji da ba shi gudunmawa kamar ka ɗau makami ne ka sanya a hannun maƙiyi naka, wadda babu shakka zai yi amfani da shi domin ya illatar da ya cutar da kai.
Dr. Nazifi, akwai wata matsala wadda na san an sha kai ruwa rana game da ita, musamman game da abin da ya shafi zaɓe mai zuwa. Ba ni manta lokacin da aka ce wata daga cikin waɗannan jam'iyyu ta fitar da ɗan takararsu, kuma sai suka ɗauki mataimaki ya zama musulmi, shi ma mai takarar musulmi, akasin sauran jam'iyyu wanda aka yi wake da shinkafa, to kuma waken gaba ɗaya ko shinkafar gaba ɗaya. To akar makallahu, wannan matsala ta jawo cece kuce da yawa. Wani suna ganin dan me bayan ƙasar ga yadda take a cakuɗe, me yasa waccan jam'iyya za ta ɗauki irin wannan mataki? Shin wannan hasashe nasu yana da wani gurbi a musulunce?
Ai wannan hasashe, malam, duniyan wanda yake da kishin musulunci ai ba zai wannan ba.
Na'am.
Malam, kafin in baka amsar wannan, ina son yin wata 'yar shimfiɗa.
Na'am.
Shimfiɗar ita ce, ko mun so ko mun ƙi, mu musulmin Najeriya mu yarda cewa siyasar ƙasar nan tana ɗaukan salon addini.
Haka.
Musamman kuma wannan siyasar da muke cikinta da za ana dab da wannan zaɓe. Waɗanda ba mu ba sun fito ƙarara sun bayyana cewar su fa addini za su yi 100% a wannan siyasar.
An samu haka.
Saboda haka kamfen ɗin ma a coci ake yi, kuma ba sa tsoro, ba sa kunya. Fito ka zaɓi naka. Hatta nan arewa, musamman North Central.
Naka sai nakan kenan.
Daga naka sai naka. Ka gane, su sun san me ake nufi naka sai naka. Mu da har yanzu ban fahimta
ba. A fahimci hakan ba.
A gane, To saboda haka bakinsu a haɗe yake, za su fitar da nasu guda ɗaya, kuma za mu kacaccala ƙuri'unmu tsakanin mutum biyu, mutum uku, su zo su yi nasara a kanmu. Kenan ba sa wasa batun addini. To mu ma similarly ya kamata ya zanto batun addini yana cikin ajandar mu. Wa za mu zaɓa addinin mu ya samu nasara, addinin mu ya samu ci gaba? Waɗanda suke ƙorafi akan me yasa za a yi Muslim Muslim ticket, suka yi tambaya akan su, shin wannan ƙorafin nasu iya da gurbi a cikin addinin Musulunci? Kwata-kwata bai da gurbi cikin addinin Musulunci.
Ko ma a Demokradiyyancen.
Bai da abin nan, bai da gurbi cikin addini ko cikin demokradiyya. Saboda haka, saboda a demokradiyyance, malam, ko yana da yanci. Kuma wannan wata nukuda ce da ya kamata mutane su fahimta. Don Allah jama'a, ku daina kushewa kowa. Kowa na da yanci. Kai in kana da yanci ka zaɓi Fir'auna, ba mai ce maka komai.
Sai dai a addinance, sai dai a
Eh, a demokradiyance, ka gane, a democracy idan ka ce kai Fir'auna ne ya maka, bai kamata ni in kushe maka ba.
Zai ce maka dan me? To haka nan wanda ya ce kuma shi ga yanda zai
Ba faɗa, ba tsangwama, ba zage, ba komai. To mu da muke musulmi jama'a, waɗanda suka yarda cewa ni ga musulmi ga musulmi, mataimaki da shugaba, da mutumin da ya fito ya ce shi abin da ya zaɓa kenan, dan Allah ku ƙyale shi. Wannan shi da ra'ayinsa. Wannan shi da ra'ayinsa. Kai da ka ce a ga musulmi ga wanda ba musulmi ba, shi da ra'ayinka, to wannan shi da ra'ayinka. Ni ma ba zan zage ka ba, ba zan tsangwame ka ba. Wato har yanzu ban ma fahimci ya demokradiyyar take ba. Shi yasa ni idan na zaɓi wani, ina son zan so in tilasta maka dole sai ka bi ni, ko ka tilasta min dole sai na bi ka, wannan ba daidai ba ne.
Tunda kowa yana da 'yancin ya ɗauki ra'ayinsa.
Kuma har duniya ta naɗe, wallahi ra'ayin mutane ba zai taɓa zuwa ɗaya ba akan wani abu ba. A zahirin mu nan muna da bambanci, wane dogo, wane baki, wane gajere, wane fari. Wannan bambancin na zahiri, haka muke da bambancin a kwakwalenmu da tunaninmu. Kuma shi yasa Allah madaukin sarki ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan. Anda ubangijinka ya so, da zai sanya mutane al'umma ɗaya kawai, baƙaƙe ba kiɗa ba fari, a dogaye ba kiɗa ba gajere.
Ba Gajere.
In Allah ya ga dama zai haka, amma ya ce wala yazaluna mukhtalifi, ba za su gushe ba suna samun saɓani tsakanin junansu. Walidhalika khalaqahu. Al-Hasan al-Basri at-tabi'u al-jalil yake cewa wali ajli al-ikhtilafi khalaqahu, dan mai saɓani ma Allah ya halicce mu. Sai dai Allah baya son saɓanin, inda na addini ne Allah baya son saɓanin, amma a ɗabi'ance dole a yi saɓani.
Dole. Tunda ra'ayi dole bambanta.
Mutumin da ya ce ga abin da ya zaɓa, to ba za ka tanka mishi ba, ka bar shi da abin da ya zaɓa. Kuma fi sabilillahi, batun Muslim Muslim ticket, duk mutumin da zai zo na yi lissafi na farko, yan uwanmu musulmi da suka tsaya takara, takarar shugaban ƙasa, muna cewa naka sai naka, dukkan su namu ne. Jama'a mu san wannan, dukkan su namu ne. Da wanda ya tsaya a jam'iyyar A, da wanda ya tsaya a jam'iyyar B da C da D, matuƙar sunayensu na musulmi ne, dukkan su namu ne, naka sai naka, dukkan su namu ne. Sai dai wannan abin kujera ɗaya ce.
Kuma ɗaya kawai zai hau.
Kuma mutum ɗaya ne zai hau. To haka a nan ba za mu tsaya mu ce a sai wane. Idan muka ce sai wane ba wane, to a nan yana nuna cewa muna tilastawa sauran bayan Allah wato su bi ra'ayinmu. Amma kuma ka bar kowa da ra'ayinsa. Sannan kuma daga ƙarshe za mu zo mu yi ijtihadi domin kar mu zo mu yi losing.
Kada a rasa.
Kada a zo a rasa.
Unguwar rasassu.
Za a zo a yi ijtihadi, kuma Allah ya bar ƙofar ijtihadi. Nan kana da baki da fari, nan kuma fari da fari. Ijtihadin ka wanne ya kama? Idan ka ce fari da fari ka ɗauka, alhamdulillah. Idan ka ce a kafi gamsuwa da baki da fari, alhamdulillah. Abu ne wanda yake bayyane.
Bayyane. To ina ganin za mu mun dawo daga hutun rabin lokaci, za mu sake dawowa. Idan yanzu mai kallo ya kama wannan tasha, ana kallon wannan shiri namu ne na ainihin wato Matakin Nasara tare da ni Abdulrahman Hassan, kuma muna tattaunawa ne tare da Dr. Muhammad Nazifi Yunus da kuma Dr. Muhammad Munir Ilyas, Dukkaninsu daga garin Jos. Mun gode ƙwarai da gaske. Insha Allah za mu dawo da zarar mun abin wato huta na wannan gajeren lokaci.